Assalamu alaikum, barkanmu da warhaka, barkanmu da sake saduwa da ku a cikin wannan shiri namu mai tarin albarka. Shiri ne wanda zai dinga karanto muku littattafan Hausa. In ba ku manta ba, har yanzu dai muna nan a cikin littafin nan wato So, wanda Fauziya Suleiman ta wallafa, ni kuma Abdulrahman nake karanto muku shi. Shiri na baya mun tsaya ne a inda Husna da Abdul a cikin mota, inda ta ce za ta faɗan mai wata magana. To ku biyo mu domin ku ji yadda za ta kaya. In yanzu ka fara ziyartar wannan shiri, ka danna subscribe, sa'annan ka danna ƙararrawar sanarwa wanda da zarar mun saki sabon shirinmu za ka dinga gani. Na gode. Husna ta kalli Abdul, ta ɗan sunkuyar da kai, ta ce, Abdul, maganar nake so in gayan maka dama, ina so ka bar aikin nan da kake yi ne. Firgit Abdul ya ɗago ya kalle ta cikin wani irin yanayi, ya ce, Husna, me yake faɗa ne? Kin san me yake faɗa kuwa? Ba zan iya barin aikin nan ba. Ko kaɗan ba zan iya dainawa ba. Ya ke so in yi da rayuwata in na bar aikin nan? Iyayena fa, ni nake kula da uwata da kuma ƙanwata. Ni nake kula da kaina. In na bar aikin nan, wani irin hali ke so in shiga? Husna ta ɗan rausayar da kai, ta ɗan kwanto a jikin shi kaɗan. Abdul, ni zan maye maka gurbin aikin nan. Zan baka jali, ina da kuɗi a wajena, domin ka je kama ingantacciyar sana'a. Ina jin tsoron ran da iyayena za su gane ina soyayya da kai ne. Su gane cewa a nan kake aiki, sai an sai kaya sannan kake sawa mutane a cikin mota. Ko kaɗan na san ba za su amshi ƙudurina ba, duk maganar da zan gaya musu ba su yadda ba. Abdul, tun kamun wannan lokacin nake so mu yi tafkar hanci. So nake ka ɗan samu abin da kake yi mai ɗan gwaɓu-gwaɓu, wanda zan samu madogara zan kafe akan lalle lalle dole sai kai. Su kuma in suka duba suka ga ai kana da ɗan gwaɓu-gwaɓu ko kaɗan ne, za su ɗan tausaya min ƙila su yadda na aure ka. Abdul, ina mutuwar son ka, ina ƙaunan ka ta yadda ba zan iya jurar rashin ka a kusa da ni ba ko kaɗan ne. Abdul, zan iya gwammace mutuwata da a ce na rasa ka. Abdul ya ajiyan zuciya, ya kalli Husna ido cikin ido, ya ɗauko hankicin da ke gaban aljihun shi, ya share mata hawayen da ke fuskanta, ya tallabo haɓar fuskarta. Allah sarki Husna, na amshi uzurinki, amma ki a tunaninki wace sana'a zan iya yi yanzu? Ni fa karatu kawai ne, ban san wata sana'a ba. Ke a tunaninki wace sana'a zan iya yi, kuma ke nawa ke da shi da har za ki iya bani jalin da zan yi wata sana'a? Husna ta yi ajiyan zuciya. Abdul, yanzu haka akwai kusan 1,700,000 a jihuna a cikin account ɗina. Zan iya baka su. Kowace sana'a ce sai ka je kai tunanin sana'ar da za ka fara yi. Abdul ya zaro idanuwa ya kalle ta. Ke kin san me yake faɗa kuwa? 1,700,000, ina zan kai su? So kike in haukace ko? Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. 1,700,000 ke wa ya baki su? A ina kika same su? Husna, wane sana'a kike da har kika tara wannan kuɗin? Husna ta ɗago ta kalli Abdul cikin tausayawa. Ta ce, Allah sarki Abdul, a wajen mahaifina 1,700,000 tamkar kuɗin karyawa ne a wajen shi. Kamar yadda za ka iya yin kyautar ₦100 ba tare da ka ji wani ɗarɗar a zuciyarka ba, ko kuma ka ji wani damuwa ko wani abu. To mahaifina zai iya kyautar miliyan 10 ba tare da ya yi tunanin ya yi ba. Zai iya yi zuwa nan ya ƙara step biyu gaba ya manta. Mahaifina fa mai kuɗi ne sosai. Dan dai baka san waye mahaifina ba shi yasa kake wannan maganar. Abdul zai ajiye zuciya. Husna, kin fi ƙarfina. Ko kaɗan ni da ke ba sa'a ba ne. Tabbas zaren bai yi kalar yadin ba Husna. Mu'amala ta da ke zai iya kawo min tashin hankali da ruɗani. Husna ta rufe ma Abdul baki. Don Allah ka bar batun wannan maganan. Ko kaɗan ba na son in sake jin wannan maganan daga bakinka. Abdul, ina son ka, na ji na gani. Don Allah ka daina irin wannan maganan, ka ji?
Ban account number ka in ma transfer kawai ka je gida ka yi nazari, nan da kwana 2 ka fara tunanin business ɗin da za ka yi. Husna, ke wai da gaske ke yi? Ki min transfer wannan maƙudan kuɗi, ya zaki? So ke banki su zo su kama ni? Banki ba su taɓa kama ka ba saboda transfer ne, kuma ai ba lokaci ɗaya za ka je cire su ba, business za ka yi. A hankali a hankali za ka dinga fitar da su kana siyayyan kayan da kake so. Kakka damu Abdul, ni account ɗina har miliyan 20 na ajiye a ciki. Allah sarki Husna. To shi kenan, ga account number nan. Nan take Husna za ta mai transfer 1,700,000. Abdul zai yi zai yi zai yi ta rage wani abu a cikin account ɗinta, ta ce ita ba ta buƙata, ai account ɗinta guda biyu ne. A ɗayan account ɗin tana da 620,000. So sun ishe ta ta yi duk abubuwan da za ta yi. Wannan kuɗin babanta bai ma san tana da shi ba, ɗayan account ɗinta ya sani wanda take 670,000. Wannan account ɗin kawai abokanan babanta ne wayanda suke so ta su samu shiga a wajen mahaifinta ko kuma ya masu signing ɗin wata kwangila ko wani abu, shi ne suke ba ta cin hanci. Shi yasa take tara a wajen. Abdul ya gamsu da bayananta. Nan take zai buɗe ƙofar mota ya fita. Husna ta ce, ina Abdul, ai wannan wajen ka yi ban kwana da shi. Don haka kawai mu je in kai ka gidanku. Dama ban san gidanku ba, ina so in gaishe da mahaifinka. Ce Allah sarki, na so in je ko Oga Musa in masallama. Saboda mutumin kirki ne, shi ne ya sanadiyar samun aikin nan nawa, kuma ba zai ji daɗi ba kawai ya daina ganina. Kakka damu Abdul, ba kana nan ba shi ba, kwa yi magana a waya, ni dai ina so in je in ga mahaifiyarka ne saboda ba lokaci na ƙurewa, kuma yau ne na samu daman da na fito haka, in mahaifiyata ta ga na daɗe ba za ta ji daɗi ba. To ba damuwa, shi kenan. Nan take ya shiga motar suka juya suka tafi. Sun yi fakin a daidai ƙofar gidan ne, kallo ɗaya Husna ta yi ƙofar gidan ta san lallai talakawa ne su. Ƙofar gidan babu ƙyaure sai dai buhu. Suka buɗe suka shiga, suna ɗan shiga cikin zauren ta ga wata mashin a fake a wajen. Abdul ya kalle ta ya ce, wannan babur ɗina kenan da nake zuwa wajen aiki da ita. Husna ta kalli mashin ɗin, ‘yar faratin ce soyayya dole, amma ta sha jiki sosai. Kallo ɗaya za ka yi wa mashin ɗin ka san cewa ta gaji saboda ta fita a hayyacinta. Magana Abdul ne ta katse mata tunanin da take yi, inda yake cewa, wallahi plug ne ma ya samu matsala yau, na buga na buga ta ƙi tashi, da yake jiya kin san an yi ruwa. Wallahi shi yasa ma na ajiye ta na je na hau babur ɗin haya. Ta ce gaskiya to ya kamata ka ƙona mashin ɗin nan yau. Ka sai sabuwar mashin da za ka dinga hawa ko? Ce ina, ba zan ƙona ba, dama akwai wani ɗan uwana da ya nace akan dan Allah in zan canza mashin in siyan mai da ita. To kin gani ba sai in ɗauka in bashi ba. Husna ta yi dariya ta ce Allah sarki, abincin wani guban wani. Suka shiga cikin gidan. Zainab suka samu tana tankaɗe a tsakar gida, inda mama kuma tana ta hura wuta alamun suna shirin yin girkin abincin rana. Sallaman Abdul ce ta katse Zainab daga tankaɗen da take, ta juyo, a ya Abdul, kuma lafiya ka dawo? Bata gama rufe baki ba sai ga Husna ta sawo kai ciki. Nan take da mama da Zainab suka bi Husna da kallo. Abdul ya ƙaraso cikin murmushi ya ce, mama, na kawo miki ƙawata ce ku gaisa. To sanninki da shigowa, bismillah, bari a shimfiɗa miki tabarma. Aka shimfiɗa mata tabarma a tsakar gidan. Husna ta tausaya ma iyayen Abdul matuƙa. Kallon ko'ina take a gidan, can gefe wata kwata ce wadda take gudana wadda ake cewa makwarara kenan, inda ake wanke-wanke da sauransu. Husna ba ta tunanin za ta iya awa 3 a cikin gidan nan. In ko ba haka ba tabbas za ta iya amayar da kayan da abincin da ta ci. Ta zauna, mama ba ta yi ƙasa a gwiwa ba ta shiga ɗaki ta ɗebo mata ruwa cikin kwanon sha. Ta ce sannu ko? Ga ruwa ki fara sha da gani saboda wanda ya yi tafiya kamata ya fara shan ruwa. Husna kallo ɗaya ta yi ma wannan ruwan. Ta tabbatar da cewa ko mai gadin gidansu ba irin wannan ruwan yake sha ba. Kwanon shan har ya fara tsatsa. Ta yi murmushi ta ce Allah sarki mama, wallahi tallahi ba na jin ƙishi, na gode sosai. Na ce dama Abdul ya kawo ni in gaishe ku. Ta ce Allah sarki, to mun gode sosai wallahi. Ya sunan 'yar tamu ce ma? Husna, Abdul ya ba da amsa. Allah sarki, suna mai daɗi, ke ma a nan anguwa kike? Ta ce a'a, Ni ba a nan unguwar nake ba mama. Ni a Sharaɗa nake Fistari wajen titin Yahaya Gusau. Oho, Allah sarki. Ki ce anguwan manya kike. Anguwan manyan masu kuɗi kike. Ce eh wallahi ba, eh wallahi mama. Allah sarki, ko dai surukar tamu ce? Husna ta duƙar da kai tana murmushi. Abdul ce haba mama, ƙawata ce fa. Ya za ki ce suruka kuma, ina ni ina wannan, wannan ai ta fi ƙarfi na. Husna ta ɗago da sauri ta kalle shi ta ce, sai ta ɗan sukar da kai alamun kunya. Mama ta ce na gane. To Allah tabbatar mana da abin da ya fi alheri. Ba damuwa. Mama, ni zan tashi wuce, ina kan hanya ne dama, kawai na zo in gaishe ku ne. To ba damuwa, tun yanzu za ki wuce? Zainab ta ce haba, ai da kin tsaya mun gama abinci ko an zuba miki. Allah sarki. Husna ta ɗan rausayar da kai sannan ta kalli Zainab ta ce kar ki damu, wata ran zan zo in yi muku wuni insha Allahu. To shikenan, ba damuwa, Allah ya kai mu lokacin. Miƙewa Husna ta yi ta buɗe jakanta ta ɗauko rafar 'yan 500-500 ta ajiye a gaban mama ta ce mama, ga wannan, kwa sai wani abu. Zaro idanuwa mama ta yi gami da dafa ƙirji ta ce me zan gani haka? Na shiga uku. Mama lafiya, me ya faru? 'Yan nan lafiya, wannan uban kuɗi haka? Me za mu yi da su? Ce mama, ga wannan, a sai wani abu ko? Ba yawa ne ma mama. Ke kin san me yake ko ki ɗau kuɗinki. 'Yan nan mun gode ko? A'a mama, wallahi ki bar shi. Kamun su gama wata wata kawai ta fice daga gidan. Abdul suka bi da ido suna ƙura mai ido suna kallon shi alamun garin ya alamun kallon tuhuma. Ya ce mama, in na dawo zan ba ku labarin komai. Bari in je na raka ta. Fitowa ya samu Husna a cikin mota, shi ma ya shiga ya ce kin canza min rayuwa lokaci ɗaya. Kin canza min tunani lokaci ɗaya. Sannan kuma kin tabbatar da mafarkina ya zama gaskiya Husna. Ina ji a jikina yanzu zan iya mallakan ki. Kin bani ƙwarin gwiwa Husna. Lallai ke mace ce ta gaskiya. Ina son ki Husna, ina ƙaunan ki. Ban tunanin zan iya juya miki baya ko wani duk rintsi duk wuya. Abdul kenan. Ni ma haka zan iya yin komai a kanka. Ka kula da kanka. Na gode sosai, bari in je gida don na ga mama ta fara kira na a waya. Kar ka manta da wayanka a cikin mota. Kin san wallahi ni har na manta. Na gode sosai Husna. To Abdul, kawo bakinka in sumbace ka. Husna, sumbata kuma? Ni dai kawai sai na maka kiss sannan zan ji daɗi. Abdul ya ajiyan zuciya kana ya miƙo bakin shi. Husna ta sa leɓenta a cikin leɓen shi. Kana ta fara tsotsa. Nan take yanayin Abdul ya canza, ya rikice ya ɗimauce. Yana wani ajiyan zuciya a hankali a hankali. Ita ma take Husna ta fara canza yanayi. Ta fara ajiyan zuciya tana ƙara ƙanƙamo shi. Abdul bai wata wata ba ya ture ta. Saboda yanayinsu ya fara canzawa. Kallon kallo suka fara yi ma juna kawai Abdul ya buɗe ƙofar motan yana ɗago mata hannu ya shige cikin gida. To masu kallon mu da sauraron mu, duka duka a nan muka kawo ƙarshen kashi na uku a cikin wannan shiri namu wato So. Ku biyo mu a shiri na gaba.